Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya ta Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, a cikin shirinmu na wato ainihin Zauren Matasa, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku a kowace ranar Asabar. Da fatan cewa masoyan mu duk inda muke muna nan a cikin ƙoshin lafiya, da haka za kasance shi mu ƙara godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masu kallo da sauraro, yau ma dai mun sake dawowa a cikin wannan shiri, shirinmu na Zauren Matasa, inda muka ɗauki alkawari kowace ranar Asabar ƙarfe 10 za mu dinga kawo muku wannan shiri, kuma za mu dinga kawo muku wato ainihin batutuwa daban-daban abin da ya shafi wato ainihin rayuwar matasa gabaki ɗaya. Wanda a yau ma insha Allahu da fatan cewa za ku saurare mu, muna tare da wasu baƙi wanda kuma a yau ma za mu tattauna akan da ya shafi rayuwar matasa, musamman a wannan lokaci wanda matasa suke cikin rayuwa, wasu suna kokawa akan cewa babu aikin yi, wasu kuma suna nan suna aiki. Mun yi la'akari akan cewa matasa a yau sun fi ta'allaka akan wato ainihin aikin wata, wanda za su yi aikin gwamnati ko kuma aikin kamfani wanda za a dinga biyan su a wata, wanda sun sakankance ba su zuwa wato ainihin koyon sana'o'i na hannu, wanda kuma akwai sana'o'i birjik a waje wanda wasu matasan a kai suke wato ainihin samun rayuwansu. Wanda daga cikin wannan matasan da suke wato a wannan aiki sana'o'i na hannu, akwai waɗanda su ɗalibai ne ma, suna makaranta kuma suna koyon aiki. Wanda dai insha Allahu yau batun namu muhimmancin wato ainihin sana'ar hannu ga matasa, wanda muna tare da baƙi daban-daban wanda kuma za mu tattauna da su akan hakan, wanda insha Allahu dai da fatan za ku ci gaba da wato ainihin kasancewa tare da mu. Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda muka saba sanya muku wannan namba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda muke sa muku ba don komai ba sai don kiraye-kirayenku da wato ainihin kawo naku gudunmawa akan wato batun da muke, wanda da kawo naku kuma shawarwari da kuma dai irin ƙorafe-ƙorafen da kuke ganin wasu suke yi akan rashin aiki, wanda kuma za ku iya wato ainihin taya mu na kawo shawarwari da kuma abubuwa dai da zai kawo wato ainihin ci gaba a rayuwar matashi. Ga namba ƙarƙashin talabijin ɗinku wanda za ku iya kiran mu kai tsaye, haka kuma za ku iya tura mana sautin muryoyinku a shafinmu na wato WhatsApp akan wannan namba, haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp. Shi dai zarar an tashi za a yi kira kai tsaye, sai a yi ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin ba don komai ba, shirin Mu Fahimci Juna da mu da ku. Masu kallo da sauraro, ba a nan muka tsaya ba, za ku iya ƙara ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan, wanda musamman akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shiryenmu na nan cikin gida Hausa Bakwai Tauraron Al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana saƙonninku za mu karanta kamar da muka saba. Masu kallo da sauraro, muna tare da wato ainihin Injiniya Hassan, wanda shi ne ke ɗakin shirye-shirye kuma shi ne ke yaɗon ku ke hango mu, shi ne ke ɗaɗɗauka mana wato ainihin kirayenku da kuma sautin muryoyinku. A gurguje, ba tare da ɓata lokacin masu sauraro na ba, zan gabatar muku da wato ainihin baƙin da muke tare da su a yau. Da farko muna da wato ainihin ɗalibi kuma yana da sana'ar hannu, ɗalibi ne kuma yana da sana'ar hannunsa, shine wato ainihin Muhammad Mahmuda Awal kenan. Sannan kuma muna tare da Bamanga, Bamanga Mai Kaza, wanda na san cewa a cikin nan cikin birnin Douala ba wanda bai san Bamanga Mai Kaza ba. Muna tare da shi, shi ma yau za mu tattauna da shi akan wato ainihin sana'ar da shi ma yake yi, saboda wannan sana'ar ma za a iya cewa sana'ar hannu, domin da kansa yake yanka wato ainihin wannan kajin ya gyara su, sannan kuma ya fidda su ya je yana saida, wanda insha Allahu za mu tattauna da su. Daga ƙarshe dai ina tare da wato ainihin Fatima Hassan, wanda ba shi na gabatar muku da ita ba, wanda kun santa, tare muke wannan shiri a koda yaushe. Insha Allahu kai tsaye za mu shiga wato ainihin batun namu da kuma aka batun namu da baƙin namu na yau insha Allahu. Malam Mahmudu Hassan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Fata an shigo lafiya.
An shigo lafiya.
Ya sana'a?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, kana makarantar boko?
Sosai.
Ka yi nisa kuma makarantar
Mun yi nisa kam, alhamdulillah.
Masha Allah. Baya ga haka kuma kana da sana'a wanda kake yi a hannunka.
Gaskiya.
Me ya ja hankalinka wanda kana ganin ga ka nan matashi, ƙaramin yaro, wanda kuma kana makaranta, kana makarantar boko, kana makarantar islamiyya, amma hakan bai hana ka ka je ka koyi wato ainihin sana'a Na hannu wanda kake a yanzu ba. Menene ya ja hankalinka ka je ka fara wato ainihin sana'a?
Da farko dai muna makaranta, kullum dai mahaifina kullum yana min magana, yana min nasiha, yana ɗauka na sa'in mu zauna mu biyu da shi muyi magana. Kuma maganan da na riƙe kam gaskiya, kullum yana ce mini makarantar boko nan dai she mutum ya yi nisa kafin ya samu aiki, she ya yi kaza, ya yi haka. Wani sa'in ma wasu suna tashi ma ba su da Ba su da aikin yi.
ba aiki.
To ni a maganin shi abin da na fi riƙewa da kyau shine, ko ni ma kaina na gane wannan maganan. Domin sa'in za ka ga yara hakan nan za su tashi suna bazi akan school, akan school, akan school, akan school. Yanzu sai sun girma tukuna, in aikin bai bayar ba, in school ɗin bai bayar ba, ba samu aiki ba, sai ka ga a ɗaya a soma guje-guje a bayan wane, in a soma tafiya bayan wane, ya mu je wajen wane, Allah ya sa ya ba mu kaza, Allah ya sa ya ba mu kaza. Abin da ya sa na fi mai da hankali kenan aikina, parce que ni burina gaskiya, kuma kullum a cikin sallolina ina roƙon Allah, Allah ya sa kada in je ina roƙon mutum abu. Sai sa kowane duk ran da nake da school, zan tafi school, in na dawo ko 16 ko 15 na dawo, shi na je wajen aiki na samu kuɗi. Sai in samu jaka, in samu jaka biyu, wanda dai komin yare da safe ba shi na tashi na ce baba zan tafi school a bani kuɗin school. Wannan da kaina nake tashi in tafi in je in yi aiki, in na samu kuɗin school na in tafi. Ran da ban samu, ran da ma akwai sa'in muka fita aiki hakan nan ko dala ba a samu. Haka kuma nake tashi da safe in tafi school da ƙafa, in dawo da ƙafa. Shi na dawo gida in tafi shago na samu kuɗi tukuna ɗaukan ci abinci. Shine gaskiya.
Masha Allah. A yanzu a cikin wannan aikin da kake akan wannan sana'ar da ka kama, duk da cewan dai ka nuna mana cewan a yanzu haka kana zuwa ka je ka samu wato ɗan kuɗi, ka riga ka ƙware a aikin ne ko kuma kana koya ne?
Gaskiya kam 12 ans kenan nake aikin nan.
Shekara 12.
Shekara 12 kenan, parce que mahaifina ya dinga jana tun ina nan yaro. Zan tafi in zauna, in na ƙi ma, in na ƙi zama ya je ɗauko ni ya zane ni, dole sai na zauna. Parce que yanzu ba aikin da za ban a sana'a na in ce kan wannan Ban iya ba kam gaskiya.
baka iya ba.
Sai dai mutum ya ji tsoron bani, amma ina da confiance da kaina kam gaskiya ban ga aikin da za ya sa ban a sana'a na ya kasare ni ba.
Masha Allah, kenan yanzu ba koyo kake ba.
Ba koyo.
Ka riga ka yi nisa tun da ka kai shekaru 12, ka riga ka yi nisa akan wannan aikin, ka riga ka iya sana'arka, ka iya.
Gaskiya.
Saboda kai kanka ma kana wato ainihin alfahari da cewa yanzu babu wani abin da za a iya kawo maka a kan wannan aikin na wato suda kenan, wanda kuke yin ƙofofi na ƙarafuna da windoji da dai abubuwa dai daban-daban.
Alfahari da
Babu wani abin da za a iya kawo maka a yanzu a ce maka ka yi ba za ka iya yi ba.
Gaskiya babu. Da ni na shina kan.
Wani irin wato nasarori ka samu a cikin aikinka?
Gaskiya na samu nasarori parce que shekara da na yi school, da na yi form 5, da ban samu GCE ba, sai kawuna Sagu ya ce in bar général nan tukunna. Aka ɗauke ni aka kai ni wani centre de formation har Yassa. Aka kai ni centre de formation shekara ɗayan nan na yi. Aka ban na samu diplôme na. Parce que yanzu da diplôme na sa'in ma ana kira na a port. Tafi akwai ƙanana ƙananan aikin su pont bascule da muke souder su abubuwa hakan nan. A mois dai sa'in su biya mu a mois su ba mu 150 000. Sa'in kuma
150 kenan.
Sa'in dai par semaine suna ba su, A sati haka dai, haka dai suke.
a sati.
Amma kam gaskiya aiki nan kam gaskiya ina jin daɗin aikina parce que ba shi na tsaya tambayan wani kaza ba da safe ma, ba shi na dami babana ba, ba shi na dame shi a ina son kuɗi na ci abinci. Shekara 4 kenan da ni da kaina nake ma kayan sallah na.
Masha
Sai dai kuma wataƙila in akwai in saya da uwana takalmi, ƙannena, abubuwa dai hakan nan.
Masha Allah. To, masha Allah, a gaskiya malam ba abin da za mu ce ma sai dai mu taya ka da addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara maka wato ainihin himma akan aikinka da kuma wato ainihin imanin da kake da shi na tallafa ma wato ainihin iyaye da wato ainihin ƙanninka gabaki ɗaya. To, ka san idan a koda yaushe aka ce idan kana aiki akwai wato ƙalubale da kake samu, wato matsaloli da kake samu a cikin aikinka.
Za ka iya samun matsaloli da wato ainihin kwastomomi da kake da su haka wanda suke kawo maka aiki, ko kuma a'a, lokacin da ka zo kake koyon aikin, saboda ka san duk mutumin da ka gan shi yana jin daɗi ya wahala kamun ya zo ya ji wato ainihin wannan daɗi.
Haka ne kam gaskiya.
Daga farkon lokacin da ka fara aiki har zuwa yanzu, wani irin wato ainihin matsaloli ka fuskanta?
Gaskiya kam akwai matsaloli parce que ko saboda aikin nan na yi ciwo. Akwai ciwo sa'in haka nan za mu tafi chantier, za mu hau sama, za a yi aiki, ya samu matsala, mu karye, mu faɗo, mu ji ciwo, a kai mu asibiti, a muna magani. Kuma ba shi yake hanawa ba.
Gobe.
Kwana biyu, uku mu fito kuma mu zo muyi aiki domin muna so mu rufa ma kanmu asiri.
Asiri haka.
Kuma akwai ma waƴansu matsalolin, akwai mutum zai kawo maka aiki yana sa pression, an yanke wuta. Da yake kwanan nan duk yanke mana wuta ake. Ba zai haƙuri ba. Hakan nan muke fama mu ɗauki kayan shi mu tafi mu je mu tafi wajen wani mu je muyi aiki. Yanzu wancan shi ma dole shi ma za mu biya shi kuɗin wuta. Kaga akwai lokacin da mutane don ba sa gane matsalolin mu muma. Parce que akwai matsalar wuta, matsalar wasu abubuwa hakan nan kuma ENEO su ma damu suke.
A gaskiya.
Suna damu kam gaskiya. Yanzu dole muke ɗaukan kayan shi mu biya tuwago mu tafi wani waje. Parce que idan a secteur nan haka babu wuta, dole za mu fita kamar mu tafi wani unguwar arna hakan nan da akwai wuta muyi aiki a can. Mun gama aiki shi ma mu biya shi, kuma mu ne za muyi aiki, shi wuta kawai zai ba mu.
Wuta kawai zai ba ku.
Amma dole za mu biya shi da yake ba wajen mu ba ne.
Za ku biya shi.
Haka.
To hakan da kuke yi kuma yakan kasance da ku haka wanda idan shi ma sun zo wajen ku suna biyan ku, ko kuma dai a'a, su ne dai kawai suke son haka?
Ça dépend da wanda za su zo wajen mu. Don akwai wayanda mun saba da su. Akwai wanda mun saba da su, akwai wanda kuma in suka zo za mu musu ɗan sassaucin farashin wuta, waƴansu kuma dole ne za su biya. Domin in muka tafi wajen wani in ya nuna muna yana da kirki, parce que shi ma gobe in ya zo ma za mu nuna mai yana da kirki.
Zai zo.
In kuma ya cika muna, ya sa muna, ya cika farashi, in ya zo ma wajen mu, mu ma haka za mu yi mai. Don haka ne kamar da ya muna mu ma hakan nan muke yi mai.
Wato dai kaman da ya muku. Masha Allahu. To a malam, ya kake ya fuskantar, wato ya kake tsintar rayuwanka a cikin wato kaman abokanenka wanda ba su da sana'o'i, ba su da sana'an yi, suna zaune hakan nan kara zube, sa'o'inka ga su kuma abokanka ne kana tare da su kullum. Ya kake tsintan kanka a cikinsu?
Gaskiya ni dai sa'in muna zaune hakan nan ina musu magana, wanda za su ji ni suna ji na, wanda kuma ba sa ji na suna na gefe. Kuma gaskiya abin na ɗan damuna gaskiya. Parce que ba mu san nan gaba ba.
Gaskiya.
Ba mu san nan gaba ba kuma abin na da ciwo ka tashi da abokinka, ka tashi da abokinka gobe kai ka ga ya ci gaba shi kuma yana nan a baya.
Haka ne.
Haka ne.
Abin gaskiya yana da ciwo. Kaga a cikin abokananmu akwai mutane biyun da gaskiya muna nan toujours kullum da su. Su duka biyu suna school. Mutum ɗaya ne kawai yake school, shi school yake bai ɗan sana'a. Akwai ɗaya kuma yana gyaran wutan shi, shi ma yana, shi kuma shi ma yana da diploma, yana da diploma gyaran wutan shi. Yana aiki sa'in ma a kira shi wani waje ya tafi da installation wuta a chantier abubuwa dai hakan nan ne. Kaga da shi kam gaskiya ina jin daɗin zama da shi. Parce que sa'in shi ne ma yake kira na ya zamuyi yau ba mu da kuɗi fa. Wajen wa za mu tafi mu je ya ba mu aiki. Yanzu shi ne tunani a wane kaza fa ya yi kira ni ran ya ce in kira aboki nan akwai aiki. Shin kira sa'in ma mu tafi tare in kakkama mai, in kakkama mai. Aka ba mu kuɗi 3000 2000 ne sai mu raba tsakiya. Hakan ne ma in bi da shi haka ne yake kira na. Ya mutumin nan ya kira ni ka zo ka gyara mai ƙasan ƙofa. Ya kira ni haka in ɗauki ƙofan shi mu je mu gyara. In kawo mu raba kuɗi. Hakan nan muke yi. Amma wayanda ba sa sana'an nan gaskiya da za su daure, da za su daure kam gaskiya su kama sana'a. Parce que school yanzun nan kam gaskiya ba zan ce bai da kyau haka a fond ba. Yana da kyau ta wani fannin.
Amma ba wani tabbas a ciki wanda idan ka gama aiki za ka
Ba yauwa,
Ana yi ne na yaƙan jahilci domin kada a
samu, eh, yauwa,
gaskiya
zauna hakan nan.
eh, amma yanzu ba
yauwa.
Domin akwai wani sana'a idan ka kama yana buƙatar in ka iya rubutu ko kuma ka iya karantawa.
wani. Haka ne. Ƙwarai kuwa
Yauwa.
To ka gane, to dole a ce a kama duka biyu.
haka ne.
Eh,
Yauwa.
Bai da wani tabbas haka wanda Domin a makon da ya
bai da
Abin ya zama wato kaman ya zan ce maka ne rabo.
gabata Eh.
Abin da bokon yanzu ya zama kaman rabo.
Rabo, eh.
Sai kaga wani bai yi wani zurfin boko ba, sai kaga ya samu sana'a. Wani kuma za ka ga ya yi boko, ya kwankwaɗi boko, ya yi digiri, Amma yana nan da mota.
amma ba komai. A yawancin kuma yawancin abin nan, yawancin wasu kuma da kike gani suna da wasu a gaba ne.
Eh, shine nake ga maka abin nasara ne.
Amma yana da kyau dai a ce mutum ya yi.
Ya yi dai boko.
Eh, yana da kyau a ce mutum ya yi boko.
zama
Eh, saboda ko da yaushe ne diploma bai ɓaci.
Bai ɓaci.
Shakka babu.
A yi bokon din, ana boko ana koyon sana'a.
Shakka babu.
Eh, zamana kuma akwai sana'a.
Ana koyon sana'a. Ka san ba manga akwai wanda wato ana magana ne ta fannin wanda suke sakarkancewa.
Haka ne.
Kaga akwai wanda suke sakarkancewa su ce su shede wannan bokon da suka yi ita ce za ta haifar musu sana'a.
Suna da Yawwa.
Kaga to hakan nan ba zai yiwu ba, kamar kaga shi wannan yayi wa kansa dabara.
Wanda suna da Yana boko kuma ɗalibi ne kuma yana aiki.
Yawa, yana boko kuma ya kama sana'a. Kaga duk yanda Allah ta kasance ya san wata reshe zai kama.
Wato ya san cewa yau nan shi kaga kamar shi ko da a ce yau ya samu takardunsa, ko da ce bai samu aiki a takardun nasa ba su ba shi aiki ba Na wanda abin da ya karanta, kaga bai zai shiga damuwa ba saboda ya san cewa a yanzu ko da ba wannan, wato ya yi ma kansa wato kamar misali, ya yi ma kansa dabara, kuma ya yi ma kansa wato ya killace wani abu a gefe wanda yau idan ba wannan zai kama wannan.
Sosai. Aiki ba. Ba zai Dabara. Dabara. Zai kama wannan, eh, ka yi batan bakatantan a ce duka biyu duka biyu ba Yawwa, ba tsuntsun ba ba tarko.
Ba tsuntsun ba tarko. Ba
Ka gane ba.
Shi yasa ake sa wa mota safiyon taya ai.
Yawwa.
A bayan mota ba.
Saboda in kana tafiya tayan motan kai huje, sai ka buɗe bayan mota ka ɗauki safiyo ka sa.
Yawwa. Sai ka ɗauko
To yanzu ba mun ga kaga ba kowa ba ne, kaga shi wannan babana ya sunan shi kace?
Malam.
Eh, yawwa, kaga yau kansa dabara. To abinda za ku iya ku gaya wa ɗan uwanku matasa kenan, ka gane, akwai wanda ba sa wannan tunanin, sai su ce tilas yanda iyaye suka kashe kuɗi, wannan sana'a, wannan boko ita ce za ta haifar musu sana'a, sai an yi, sai an cimma buri.
Kaɗan. Wannan bokon nan she an yi abu.
To a tafiyan da ake yanzu kuma na ga cewa ba lallai ba ne.
Haka ne.
Wato ba lallai ba ne ka samu abin da kake so ka cin, don abin din nufi na Allah ne.
Ba lallai ba ne.
Haka.
Ka gane ba? To yauwa, yanda kaga yau kansa dabara, yauwa, ya kama wata sana'a amma bai cire rai a wannan ba.
A wancan ma da yake ba.
Yauwa, a tafiyan da ake yana Yawa.
Wanda ya yi ma ya yi ya samu takardansa, kana da diploma akan aikin ka?
Ina da diploma akan aiki.
To yau ka ba ka gani ba.
Ya samu.
To akwai wanda suke ki.
Har kaga ana kiran shi kamar apor, wanda idan da akwai wasu aiki na pont bascule haka nan suka samu matsala, za su tashi za su je su yi wannan aiki. Masha Allah, malam, muna yi maka fatan alkhairi, muna maka kuma addu'a Allah Ubangiji ya sa ka ci gaba haka, Allah kuma ya baka sa'a. Masha Allah, masu kallo da sauraro, kuna ji da yadda wato ainihin batun namu ke kasancewa yau da bakin musamman wannan shi yaro matashi ƙarami wanda dududu shekarunsa bai fi dai shekara 23 ba ko da biyu haka, wanda kuma kun ji yadda wato ainihin yake ƙoƙari a fannin sana'arsa wanda ya riƙe haka, kuma yana kuma makaranta, wanda wasu matasan sun sakankance akan she an yi aikin gwamnatin nan, wanda kuma wannan babu tabbas, she ka yi kaman kana yi, she kana da mutum a gaba tukuna kake samun irin wannan. Da fatan cewa za mu ci gaba da wato ainihin kasancewa tare da mu insha Allahu, wanda yanzu za mu yi tuntuɓi Bamanga mai kaza. Bamanga, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bamanga, ya kake?
Lafiya.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah, ala kulli hali.
Na san Bamanga manyan 'yan gwagwarmaya ne saboda
Sosai ma kuwa.
Saboda maganan ana so a ci kaza kam.
An ka same shi an gama.
Bamanga an samu za a ci kaza. To masha Allah, Bamanga, yau ga ka a wannan farfajiya ta zauren matasa a wannan tashar ta Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. A yau kana tare da mu, kuma yau muna batu ne akan muhimmancin sana'a hannu ga matasa, wanda matasa yadda muka faɗa suna sakankancewa, ba su ƙoƙarin koyon sana'ar hannu, sun fi wato ainihin ta'allaka akan su yi a ba su, ko kuma dai suna zaune ba aiki amma suna jiran a samo musu aiki a wata kamfanya ko wani abu, su kuma ga sana'o'i birjik a waje wanda za su iya koya. Ka kaman kai sana'a kake yi, tunda kana sayan kaji ka yanka ka gyara kuma ka fitar ka je ka sayar.
Haka ne.
Bamanga, muna so ka ba mu muhimmancin sana'ar hannu. Mutum zai muhimmancin sana'a.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa al'umman Kamaru gabaki ɗaya fatan alheri.
Da duniya gabaki ɗaya, saboda Hausa bakwai duk ko ina ake
gani. Masha Allah, masha Allah. Gaskiya sana'a na da muhimmanci sosai. Aka ce sana'a sa'a, rashin sana'a sata. Kuma ba ƙaramin sana'a. Gaskiya ba ƙaramin sana'a. Abu dai zuciya ke so kuma bai son girman kai. Ba ka ji Hausa na cewa girman kai rawanin tsiya. Yawwa, komin ƙanƙantan sana'anka, in Allah ya sa albarka kuma kana da ikhlas, sai Allah ya kai ka inda baka tuna ba.
Haka ne.
Girman kai ne rawanin tsiya. Ka ga yanzu a inda nake aikin nan ba wani Hausawa, she baƙi. Kuma gaskiya akwai albarka, akwai albarka. Sana'a akwai kowane iri ne. Ka ga yanzu akwai wasu, za ka ga kamar alal misali Bawunawa, ka ga babban mutum da gemu ya ɗauki ruwa a roba yana yawo da shi. Kuma isan so, wato
yana samu, Yana fita, yana samu.
yana fita. To ka gani ko? To amma wani zai ce, "A ni ɗan ƙasa, ko na yi sukul ko kaza, ba zan yi wannan ba."
Ba zan iya yin wannan ba.
To ka gani. Yanzu alal misali za ka ga da sassafe yaran arna sun fito da brouette, ya ake kiran shi da Hausa?
Baro ne ko?
Baro.
Wheelbarrow.
To sun fito da shi, sun sa minerals hakan nan. Sun ɗan ɗaɗɗaura ƙanƙara a kai.
Haka ne, sun ɗaura
ƙanƙara, suna yawo da shi. Kuma kowane garin Allah ya waye.
Wannan na ga wata sabuwar sana'a ne da ta fito.
To kin gani, kowane garin Allah ya waye, za ki gan su ko ta ina. In dai ka fita, Allah zai baka sa'a.
In Allah ya yarda, da izinin
Bakin da Allah ya tsaga bai zai hana shi abin da zai ci ba. Sai dai mutum ya sa girman kai ko ni kaza ko ni, to kin gani, ko ka zauna a inuwan nan ka yi ta hira, in rana fito ka koma inuwan nan, haka bai da kyau.
Shakka babu, Babanga.
Kin gani?
Ai in ka nuna girman kan cewan ka girmi sana'a, to roko ita kuma ta girme ka.
A sosai kuwa.
Ka girmi sana'a, roko kuma za ta girme ka.
Za ta girme ka.
Don ba yanda za a ce adam mai numfashi. Don ni na ga ma akwai wanda marasa ido ma, su abu ya ake kiransu, masakai ne.
Makafi.
Yawwa, da nake ganin ma suke sassai, ballantana kai da Allah ya baka lafiya.
Nan bakin wannan school ɗin, makarantar nan, makarantar kuramen nan. Idan kika je za ki je ki same su, wanda take sayar da ƙwai tana sayar da ƙwai.
Yawwa.
Wanda take sayar da ya ake kiran wannan abincin da ake
goro,
Garau garau.
Garau Ɗan wake tana sayarwa har da goro.
garau. Garau.
Da su abubuwa dai
da dama. To dama don Allah ya za yi a ce mutum in baka nemi sana'a, ka nemi kuɗi don ka bayar ba, wallahi za ka neme shi saboda karan kanka.
Ƙwarai kuwa.
Domin mai baka baya gajiya sai Allah.
Sai Allah, haka ne.
Yau ko a gidanku ne, ko mahaifiyarka ne, ko mahaifinka ne, yau ka je, gobe ka je, jibi ka je, wallahi duk abin da aka gaya maka kai ka nema za a gaya maka. Domin ya kamata a ce ya a ji da wanne a yi wa ƙannenka, a yi maka, an yi maka tun kana ciki ake ciyar da kai har ka fito. Ai kai kanka ka ji kunya ka ce ya kamata a ce yanzu na nemi sana'a domin in riƙe gida. Domin gaba da yawa yau nan na ga sana'a shi yake sa kake zama magidanci wata rana.
A ƙwarai kuwa, saboda idan baka da sana'a ma baka da wato ainihin daraja ma idon mutane.
Kwata-kwata abin ko wani cin musu ne, ko wani cin musu ne ka saka baki a ciki, shi a ce maka gashi ne kana ji kana gani gaskiya kake faɗa.
in baka da abin da kake za a ce ka rufe
Ko aure za a ba mutum, ana tambayan ma Me yake yi?
sana'an shi. Me yake yi? Haka ne.
Kin gani? Za a tambayi mutum me sana'an shi. Kin gani?
Sosai ma kuwa.
Wannan ko
addinance haka ne. To kaga illar rashin, illan kenan zama babu sana'a ba. Kaga tana da illa ko ta ina, wato kaga akan maganan sana'a, ni sai ne kamar sana'a kamar numfashi ne. Ya zama dole.
Ya zama dole.
Ya zama wajibi, ya zama dole.
Ya zama
Yawwa. To domin kai idan ka ce ba za ka yi sana'a ba, abu farko ma idan ka tashi da safiya, ciki ita babu ruwanta.
Haka ne.
Ciki babu ruwanta. Sutura ba lallai ba ne. Ka iya samun sutura guda uku, ka saka wannan, ka wanke wannan, ka kuma ba mai ce maka don me yasa. Amma ciki dole kai gwagwarmaya da ita.
Dole. Dole ne.
Ko ba haka ba? To kaga shine nake ce muku sana'a ne ina gani kamar numfashi ne, ya zama wajibi.
Ya zama wajibi.
Ya zama dole a nemi sana'a.
Haka ne.
To, Bamanga, muna ci gaba da kai. Ka ba mu muhimmancin Sana'a, abin da ya kamata, yanda ya kamata, za ka ga mutane da dama suna. To kai, me ya ja hankalinka har ka je, wato ka je ka shiga wannan sana'ar da wato ainihin kaji, wanda da farko tukuna za ka ga wasu, musamman idan aka zo aka same ka a gurin wannan aikin, za a gan ka ne a cikin jini, a cikin kashin kaza, a cikin datti da sauransu. Kuma wajen ɗin akwai wari sosai a wajen, saboda wajen da ake yin abubuwa. Amma haka
ka kai kanka, saboda Haka ne, gaskiya saboda in kare mutuncin kaina ne, in rufa kaina asiri.
ka je kai, me ya ja hankalinka?
Ka ga yau da gobe sai Allah. Kamar yadda 'yar uwa ta yi magana, gobe in ka zo an baka, jibi an baka, to ka ga bai zai yiwu ba. Allah ne kawai baya Gajiya da bayarwa.
gajiya da bayarwa.
To abin da ya sa kenan na zuciya nake sana'a, saboda rufa kaina asiri kuma in taimaki 'yan uwana.
Haka ne. Zan iya wasu nasarorin da ka samu akan wannan sana'ar da kake, saboda ka san a kowace sana'a akwai nasarorin da kake samu a ciki, akwai kuma wato ainihin irin ƙalubale, abubuwa da kake fuskanta na rashin daɗi a ciki. Ka gane? Sai ko muna so a koda yaushe mutum ya dinga wato ainihin bayyana nasarar da yake samu akan sana'arsa, saboda ya ba mu wani ƙarfi.
Haka ne. A gaskiya nasarar da na samu da sana'an kaza na samu na yi aure. Da sana'an kaza na siya abin hawa.
Abin hawa.
Kuma da shi nake rayuwa har yau har gobe. Allah ya sa wa abin albarka, alhamdulillah. Amma a gaskiya matasa a nemi sana'a. Ba daɗi gari ya waye matashi mai jin lafiya a jikinsa Bai san me zai yi ba.
bai san me zai yi ba.
Kuma a gaskiya surtout ma Duwalan nan akwai sana'o'i iri-iri.
Kala-kala sosai ma.
Wallahi akwai sana'a iri-iri. In dai garin Allah ya waye, tant que za ka fita, to Allah zai baka sa'a. Kowane irin sana'a ne. Ka ga yanzu kaman wani ɗan kasuwan, shi ba zai iya yi aikin gwamnati ba.
Ba zai yi ba.
Ya jira wai har wata ya ƙare a ɗauki salaire a bashi. Wani ba zai iya yi ba.
Ko da ce bai samu abin da yake samu, ko da ce zai samu fiye da wanda yake samu a sana'arsa.
Zai iya kuɗi yau, tattaɓa, yauwa, to ka gani da ka jira har wata ya ƙare.
saboda ya saba ɗan tattaɓa
Ka gani, wani bai zai iya yi haka ba. To wani kuma da yadda dai Allah ya ƙaddara masa.
Haka ne. To ya kajin, ya kake saida su?
Ya dangana da girman kaza. Akwai jaka 3, jaka 4, kaman kuma maganan da ka yi ɗazun, ƙalubale da na fuskanta.
Ƙalubale
Akwai shekaran da na taɓa yanka kaji mai yawa, na zuba a sanyi saboda gudun go-slow washegarin sallah. To aka yanke wuta, na yi asara, asara ba kaɗan ba. To dama Allah in zai baka wani, in za ka ga wani buɗi, to sai ka ɗan samu jarabawa.
Haka ne.
To amma ya riga ya wuce.
To, masha Allah. An samu dai wato an shiga cikin wato ainihin wannan ƙalubalen, amma kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, Bamanga, kana da kaji, muna so ka gaya mana yadda kake fitar da kaji, wato yadda kake saida su. Ka ce kana sayarwa jaka 3, jaka 4, to amma a ina kake sayar da su, ya kake kaiwa, kiranka ake a ce ana son kaza ka kai, ko kuma akwai inda ake zuwa a same ka?
Ana zuwa a same ni a Marché du Chef. To wani sa'a kuma ina ɗan yanka in zuba a sanyi. To wani zai ce shi wanda aka yanka yau yake so. Wani kuma zai ce ko wanda aka sa a firij ne shi bai da damuwa.
To wannan kajin kai da kanka kake yankawa ka gyara, ko kuma a'a kana da wanda suke taimaka maka?
na gyara Ni nake yanka, amma ina da masu taya ni aiki. Ni nake yanka. Amma a gaskiya ba ƙaramin sana'a. In mutum ya cire girman kai zai samu. Ka ga yanzu kamar wasu aikin moto suke yi.
Kuma moton ma ba nasu ba ne. Za su fita su yi aiki, su kawo mai mashin balas, har su samu wanda za su yi cefane su riƙe iyalinsu.
Haka ne.
Wani tallar ruwa yake yi fa, tallar ruwa a kai zai ɗauka. Ka ga wani kuma irin abarban nan yake yankawa, ya sa amalanke yana Wani ma rake.
yake yankawa, yawo.
Ba ƙaramin sana'a.
Ba su ƙaramin sana'a.
Ko kuma ka ga ya ake kiran abin ne ma ne, shi a ga ana rena musu, a ce to ni wannan ya sunan kuke kiran shi, bitter kola ko mai ɗacin nan ko namijin goro. Namijin goro za ka ga sun saka a langa suna yawo da shi. Akwai ranar da muna cin musu muka ce to shi namijin goron nan da suke yawo da shi ana sayar da shi dala 5, dala 10.
Nawa za a samu a ciki?
Nawa za a samu a ciki?
Ai goro ba ƙaramin riba.
Sai aka ce mana a kul.
Goro?
Akwai riba.
A kul.
Ai Allah ya sa ma goro albarka.
A kul kun san nawa suke samu a rana? Kuna yana me suka ce ba ku ga bayan wannan bokicin ɗin ba akwai wani leda a hannunsu. Fa yanzu suna tafiya idan ya ragu suna da jaka a bayansu suna ƙarawa.
yana sauka Haka ne.
Ba a rena sana'a.
Yanzu to kin ga su nasu dala 5, dala 10. 'Yan Nijar masu yankan farce suna biyan takardar haraji.
Sosai kuwa.
Jaka 200, don a shekara jaka 100 kenan. Shekara 2 jaka 200. Za su biya kuɗi su je Yawunde su biya takardar haraji su dawo da yankan farce 20 20. Kamin shekara 2 za ki ga abin da za su tara har su tafi ƙauye su je su yi noma su dawo.
Shakka babu, abin ɗin ba Hausa.
Kuma za su biya haya, za su ci, za su sha.
Sosai.
To kin gani, don ba ƙaramin sana'a.
Ai kaga mutum ya nemi guri ya zauna kara zube, wallahi shi yayi wa kansa.
Haka ne.
Muna gani yanzu har akwai su ma shekaru ya riga ya ɗara. Shekaru ya riga ya kai, ki ga mutum yana da shekara kamar shekara 40 hakan nan, amma bai da wani abin
wani sana'a hakan nan. Wai me yake kawo wannan ne?
Da safe
Abin da ya saka ma matasanmu kamar generation na haka da ba sa so su yi aiki.
Sa'o'inka kenan.
Sa'o'ina sun ga sun sa wani abu a kansu wanda sun ga sun sa mata ne a rayuwarsu.
A to ai matan ma sai da kuɗi. Matan ma sai da kuɗi.
Matsalan ba, kaga kamar da ni nake aiki, yanda nake aiki a hanya, a dab hanya nake aiki. To yawancin hanyar mata ne. Za ka ga ana wucewa.
Matan ma sai da kuɗi.
Akwai ranar ranar nan ina aiki, sai wani abokina ya ce min, "Ya ni kan kai baka jin kunyan matan da suke wucewa?"
nan,
Na ce, "Ubanta dai ban kuɗi ne?"
Salamu. Na sani ne.
Ka gani.
Oh, ka san Allah.
Ubanta dai ban kuɗi ne.
To abin da yake kawo matsala kenan, waɗansu kake ga kuma na yadda da maganan shi Awal.
Akwai matsala sosai.
Abin da yasa akwai wanda suka saka ma kansu wata dogon buri, wani dogon hange na cewa suna kunyan sana'a, sun fi so inda za a ce sun tashi da safe sun yi wankan su, sun saka koci, an tsuge ƙugu, an tsuge kafa, za ta fi cikin raɓa ana zaune, wanda ya san cewa duk yarinyar da ya zo gabanta ba za ta rena mishi ba. Ba su san cewa ita kuma mace ba wannan ba ne. In dai kana da sana'a, kana samun abin da idan ka saka hannunka a aljihu za ka miƙa mata, wannan ya rage maka sana'an naka.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sana'an hannu na da muhimmanci. Kaga ko ni a nan da kake gani nan, wallahi ina da sana'a na hannu wanda kowa ya sani.
Yawwa.
Yau idan aka kawo mini kaman fanka ɓatacce zan gyara.
Yawwa.
In aka kawo mini kaman
ɗan shinguna aikin wuta.
Zan gyara. Aikin wuta hakan nan na gida na su meme zan yi, ina yi. Kwanaki na yi posting ɗin wani bidiyo na, ina aikin wuta haka.
Mace ma ta miƙe tsaye a kan sana'a, ballantana namiji.
Ashe dama, ashe dama. Na ce ai to wannan abin da na san na koya kenan. Sauran duk abin da kuka ga nake nan zuwa yi.
Sosai kuwa.
Kuma ina zaune, ina nan, ina jaridanci na, ina sungulloli na, ina wannan, ina wannan, amma idan aka kira ni aka ce min ga aiki, wallahi zan samu lokaci in je in yi wannan aiki.
Sosai ma kuwa.
Haka.
Mace ma ta miƙe tsaye akan sana'a, ballantana namiji.
Ya dangana da Yanayin.
Ina jin ka.
Mace ta miƙe tsaye akan sana'a, ballantana namiji.
Ya dangana da abin nan. To, iyaye dai na ba yara tarbiyya daidai gwargwado. Don ba iyaye da za su haifi ɗa su so ɗansu ya zama bai amfani kanshi, yawwa.
Musamman a yanzu da muke tafiyan da muke, zaka ga iyaye na yaƙi, iyaye na gwagwarmaya sosai akan su ka ɗauki yaro a kai shi don ya je koyi sana'a. Amma za ka ga
Akwai ƙannenmu da ake gwagwarmaya da su akan haka ba. Wani sai ka ga a kai yaro
kamar shekarun malam, shekarun malam haka, a ce wai ba koyon aiki yake ba, ya riga ya kware akan aikinsa, har yana fariya, yana alfahari da wannan aikin, yana fariya cewa babu wani abin da za a kawo masa
ba zai yi, sai dai a rena mishi, sai dai a rena mishi. Kaga yanzu
kin ga iri-irin su malam a yanzu haka ai ba su da yawa.
Ba su da yawa. To maganan girman kan ɗazu ba shi ma yayi ba, baka ga da ya ce maka wai akwai wani aminin shi da yake wuce yake ce mishi, kai yanzu baka jin kunya mata su wuce su ganka kana wannan? To ni
wannan ma ba aboki ba ne.
To matan ma ba kuɗi ai ba za su so
mutum. Ai ba za su saurare ka ba. Ita sana'a ya zama dole. Matan yanzu ai ba su abin nan, ba sa sauraron mai zaman banza. Zaka gani an ana zaune ma har hira ake ce me zaki da wannan, me na sama ya ci bare ya ba ya kasa, baya amfanin komai, baya ko abin nan, baya sana'ar komai. Kaga ba zai yau na idan kana so ma a ganka da mutunci da daraja a duniya ta maliki yawmiddini, wallahi nemi sana'a. Ko ba haka ba? Domin mu duka a rayuwar nan akwai burin da muke so mu ci, abin muke so mu cimma buri, ko ba haka ba? Ba yanda za a yi a ce ka girma baka da wani burin aure a cikin abin a kanka, ko ba haka ba? To idan kana sana'a, na san cewa da sana'an ake tariya, ko da a ce a gida za a tallafa maka da wani abu ɗin, ai sai kai ma ka kawo naka an haɗa gwiwa. To yauwa, ko ba haka ba? To idan baka sana'a, ko ka zo gida, ka zo wajen mahaifiyarka, ka ce mata akwai wata yarinyar da na gani ina son aure ta, wallahi duk son da mahaifiyarka take maka sai ta tambaye ka, ce maka da me zaka auro ta? Ba sana'a kake yi ba, ka ki sana'a, da me zaka aure ta, da me zaka ciyar da ita? To kun ga darajar sana'a kenan, ko ba haka ba? Yawwa, abin da za mu gaya ma 'yan uwanmu matasa, ko da yake ma ba 'yan uwanmu matasa ba, an kai wani shekarun da ni kaina ina gani akwai wanda zaka gani sai kaga ya tashi da safe shi kaɗai a unguwa.
Kowa ya fita.
Kowa ya fita. To shi baya jin
kunya. In an zo da daddare, in an zo za zo a zauna hira.
Aka ce wanda suke zaune nan ba su da sana'an fa kuma sun fi kowa gulma.
Allah ko.
Haka ne.
Yauwa.
Su sun san duk abin da yake faruwa.
Wuce anguwa da yake suna zama waje ɗaya, wane ya yi kiba, wane ya rame, wane ya rabu da matan shi, wane na faɗa kan rabon gado, wane kaza, wane kaza. Amma
aka ce sun fi kowa samun labarai.
To ba suna zaune gu ɗaya
ba, sun fi kowa samun labarai.
Dole ba, tunda ana zaune, mutum na zaune waje ɗaya kan ba dole zai samu, zai fi kowa samun abin da labarin abin da yake faruwa a cikin.
Kai ne a gidanku kana da ƙanne, ko ba haka ba? A ce ka ki tashi ka nemi sana'a, ƙannenka sun tashi sun nemi sana'a. Duk inda
yanda
duk yanda inda kake
yawa, duk inda kake neman a baka mutunci ba za ka samu.
Ba za ka taɓa daraja ba in baka.
Sai kaga an fara mita, wani kaga ma ko ɗaninka ya sayi sabulun wanka ya ajiye, ka zo ka ɗauka za ka yi wanka, kaga in ya dinga mita.
Haka ne.
Waye neman ma kansa?
Kai ka nema wa kanka ne.
In an sayo biredi za a sha shayi, kana rige-rige da ƙannenka. Don me yasa? Kai wa kanka. Me yasa? Ɗazu kai wani magana ka ce za ka ga Bawunawa, Garfawa sun tashi da safe sun tafi. Yanzu an kawo kowa sauƙi, ko baka da fridge, akwai inda ake tafiya ka je ka sayo ruwan sanyi déjà, yana nan déjà da sanyi. Ka je ka sayo, wani kuna raba kuɗi da wa'annan, ka ba su uwar kuɗi, kai ka ɗauki riba.
Haka ne.
Ka gane?
Kuma da riba da uwan kuɗin yana zuwa daidai.
Yana zuwa daidai.
Da riba da uwan kuɗin yana zuwa daidai. To a gaskiya dai mu abin da za mu ce wa matasa, wallahi a yi zuciya tashi a nemi sana'a, domin akwai rufin asiri. Wallahi zara bai hana dami ƙarewa.
Haka ne.
Kaɗan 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 Allah ya sa abun albarka, she kaga kai ma ka zama wani abu. Wallahi matasa kam su dage su nemi sana'a, domin akwai rufin asiri.
Shakka babu.
Ba ƙaramin sana'a.
Ba ƙaramin sana'a.
Kaman da ake cewa wai a aure ba lalacaccen aure she lalacaccen zama, to haka ne, ba ƙaramin sana'a, ba lalacaccen sana'a.
Shakka babu.
Wallahi.
Masha Allah. Malam, muna tare da kai dai har yau, saboda kaga yau kai ne zan iya cewa Kai ne invité d'honneur a yau, saboda kaga a cikin mu nan gabaki ɗaya mu iyayenka ne, wannan kuma zai a ce wanka ne, ya girme ka.
invité d'honneur.
To ka kuma kai ne ƙarami a cikin mu, wanda kuma a irin basiran da kake da shi, wanda ka yi ƙoƙari, babanka tun kana yaro kenan ma ka ce babanka na kama hannunka ku tafi shago kenan, wato ka gaji babanka kenan.
Sosai ma.
Aikin da babanka yake shi kai ma kake yi.
Sosai ma.
Ni burina ma a yanzu ma so nake ma, parce que in ya bar aikin in akwai ɗan abu hakan nan dai an san shi dai za a dinga kiran shi abin nan. Kuma in ya zauna waje ɗaya, akwai kwanaki da ya ce shi in ya zauna ma waje ɗaya bai gane jikin shi, parce que ya riga ya saba da
Ya saba da
mouvement. Amma sinon in dai ta ni ne ma ya huta ma ya bar aikin, za mu dinga in aka kira shi sa'in hakan nan ma in aka kira shi ya ce tafi ka je ka yi aikin nan, ran da bai jin daɗi, ran da kuma yake jin daɗi Ke ne mu tafi tare mu je mu yi, ran da bana nan ma ya tafi da waɗansu dai hakan nan a wajen aikin.
sai ya je.
Hakan nan dai muke.
Masha Allah.
To ka ga ban yanke ka ba, banda tarbiyyan da iyaye suke ba ma ɗa, akwai wanda ɗa yake wa kansa don ya ci riban zamantakewa da al'umma. Ka kai ma kana ba wa kanka tarbiyya da har ka tuni cewa kai kana so ma mahaifinka ya zauna, wani abubuwan kai za ka yi, amma shi yana nuna maka cewa ya riga ya saba, ba zai iya zama waje ɗaya ba. To haka ake so kowa ya dage da sana'a, ya taimaki kansa, ya taimaki iyayensa. Wallahi ɗan uwa, rayuwar nan da kake gani fa, ka ɗauki nauyin kanka kai kaɗai ma bai nan facile.
Gaskiya ba.
Ka gani ba? Ballanta a ce kuma yanzu za ka zo ka balaga, kana son aure, kana son gida ko haya, za ka ci mai kyau, za ka sha mai kyau, kana so ka yi alheri. To in ba sana'a ya mutum zai yi? In ba sana'a ya mutum zai yi?
In ba sana'a ba yanda mutum zai yi.
Iyaye na ba da tarbiyya daidai gwargwado.
Gaskiya.
Sai dai ɗa ya yi wa kansa
ƙeta. Kuma ba wani uwa ko uba da zai haifi ɗansa ya ba ma wato ainihin wannan ɗan nan tarbiyya na lalacewa.
Haka ne.
Musamman a rayuwar yau.
Haka ne.
Duk da cewa akan ɗan samu wasu, ka gane ai, wanda ake ɗan sassakankancewa akan yara, wanda yaro duk abin da yaro ya yi mai kyau ne.
Haka ne.
Amma mafi akasari iyaye a yau kam, alhamdulillah, suna ƙoƙari wajen ganin cewa yaro
ya zama nagari.
Ya zama Nagari.
nagari. Haka ne.
To, malam, ya kake fuskanta, wato idan ka tafi school hakan nan, ka je makaranta, da yake kana da abokanai, kuma na san komin yaya za ka dinga kasancewa na daban a cikinsu, saboda ka ga kai kana ɗan neman kuɗinka, kana ta kuɗinka a aljihunka, idan ka zo dai abin da za ka ci da kuma irin wato ainihin ɗan takalmin da za ka saka hakan nan, ya kake a can makarantar naku, yara ba su mamaki ake, ba su mamaki a dinga maka ɗan tambayoyi haka?
Ka san mu d'abord su jeunes tukuna muna son d'abord Samari mu sa kaya.
samari kenan.
Ka gane ba? Don akwai, ka san shekarar nan formation ne. Année passée da shekarar nan.
Shekaran da ya wuce.
Shekaran da ya gabata.
Formation ne. Yanzu année passée, dama ina na form 5, muna sa takalmi biyar nake da shi. Takalmi biyar nake da
shi. Amma yanzu kan da yake kana sana'a ba adadi.
Akwai na lundi.
Akwai na Litinin.
Akwai na lundi.
Akwai na Talata.
Akwai na mardi, haka haka har ranar Juma'a. Don kullum canza takalma muke. Kuma abinci kam sai sa'in ma muna zaune hakan nan, ran da na yi aiki na samu kuɗi, akwai groupe mu dai hakan nan maza, mu cire kuɗi mu sayi abinci a ci, ran da kuma babu, an san babu, na gefen mu shi ma hakan nan ya sayi dai hakan nan dai. Ni kan gaskiya da nake school na ji daɗin school da na yi gaskiya, har na bar général tukuna, da na bari na je na yi abin nan technique. Ka ga ko lokacin da na tafi formation har Yassa, wallahi par jour, par jour 2500.
a wuni.
Kowane rana.
Kowane rana. Moto aller 1000 francs. Moto aller 1000 francs.
Tafiya jaka, dawowa jaka.
Haka shi ma jaka. Yanzu dala Dala 100 ne nake ci, ran da kuma nake da kuɗi plus, sa'in ma ina kashe jaka 5.
100.
Hakan nan mu tafi mu dawo. Kuma toujours duk abin da nake, in har dai zan kashe kuɗi, toujours akwai économie. Kada dai wata rana kawai a tashi hakan nan babu kuɗi, hakan nan a ɗaya. Toujours dai akwai économie. Haka nake yi.
Masha Allah. Malama Fatima, wani ƙarin bayani za ki mana?
To, irin ƙarin bayanin da zan yi kamar abin nan matasa sun riga sun faɗa na maganan sana'a. Sana'a mun ce ya zama wajibi, kamar ɗazu da na faɗa na ce numfashi ne. Yanzu ga ɗan uwanmu kamar Bamanga haka nan, ai ba wanda bai san shi da sana'ar kaza, wanda ya faɗa ya ce Da sana'ar kaza ya yi tariya.
Ga lokacin cin kaza,
ya yi aure, ga lokacin cin kaza ya yi. Yawwa.
Ga azumi, ga sallah.
Idan ka tashi ganin shi baja-baja, baja-baja, wanda wallahi ko biredi ne a hannun shi ya binka maka ba za ka ci ba, domin a cikin karni yake. To yana takama, yana jin daɗi da haka, kuma haka yake shiga cikin mutane inda za san cewa ba a rena sana'a, ba ka girman kai da sana'a, don shi yake ciyar da kai, shi da shi kake takama. Yawwa, ba mai baka, wallahi mai baka baya gajiya Shakka babu.
sai Allah. Haka ne.
Haka ne.
Wanda yau sana'a ya zama wato wani abu ne wanda ya kamata a ce kowa ma ya ma kansa faɗa ya kama sana'a.
Awal, a da da na fara aikin kaza, zama nake yi a hanya a kasuwa. Idan mutum ya zo da mota ya yi parking, in biyo shi, "Alhaji, kaza ake so ko rago?" Mu je a sayi, a bani in yanka in gyara. Suna encourager na, suna jin daɗi.
Suna ƙarfafa maka.
Ya ana ganin Bahaushe hakan nan ya cire girman kai ya zo yana irin wannan aiki.
Wanda an san Hausa da girman kai.
Yawwa, kuma suna ƙarfafa ni. Kowa in ya zo, Bamanga, kowa ya zo Bamanga, kowa ya zo Bamanga. To ka ga yanzu har Allah ya sa na samu comptoir a kasuwa, wato rumfa kenan ko? Na samu rumfa har ina ɗaukan mota in je jeji na yi yawo in kawo kaza. To ka ga abin, wato mu dinga yi wa Allah kyakkyawan zato. In yaro yana cikin mahaifiyansa, ta cibiya yake cin abinci. Ran da ya wata 9 da kwana 9 ya fito duniya, Allah shi ya yanke cibiya, a yanke cibiya, an yanke hanya ɗaya. Zai fito duniya, zai sha maman nan, a juya kai ya sha maman nan. Ka ga Allah ya yanke hanya ɗaya, ya buɗe hanya biyu. To hakan ya kai yaye wani shekara 2, sama da wani shekara 1 dai haka dai. In aka cire shi, to yanzu ya kai cin tuwo, ruwa, me zai ci, komi.
Komi.
To a dinga yi wa Allah kyakkyawan zato. In kai wa Allah, in Allah ya baka ɗaya kai godiya, shi ya baka biyu. In kai godiya, shi ya baka uku. In kai godiya, shi ya baka bil adad.
Shakka babu.
Ka gani?
Wato kasuwa tana buƙatar hamdala.
Abin da Allah yake so, Ikhlas.
Kasuwa tana buƙatar hamdala.
Wato ya zamana zuciya Kake yi,
Ya kasance kai kana da me? Ka kasance kai mai godiyan Allah ne.
Mai godiyan Allah ne.
Domin ka san menene? Kaga ita sana'an nan yanda ya faɗa dauriya ne.
Haka ne.
Akwai wanda shi a duniya baya so idan ya fita bai samu ba.
Haka ne.
Bai san cewa kuma Hausa suka ce ba kullum ake baccin gado ba.
Haka ne.
Ka gane ba, yanda ya faɗa haka ne. Ya kasance idan kana kasuwa, ya kasance kai mai yi wa Allah hamdala ne.
Haka ne.
Domin Allah na son bawa mai mishi hamdala.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Domin kamar ni ma ina sana'a. Kwanakin baya na yi tafiya, na bar wajen sana'a na. To yanzu da na dawo ne, kamar irin sati 2 ba na sana'a. Da na dawo ban gane wa kasuwan ba. Amma bai hana ni na nace ba. Don me sa? Domin yau in ka samu ba lallai ba ne gobe ka samu.
Haka ne.
Ka ga fa iyayenmu, inda zaka san darajar sana'a. Iyayenmu tun suna a ƙaramin shekaru suke sana'a har suka kai yanzu.
To.
Zaka ga akwai iyaye yanzu hakan nan sun gaji. Amma zaka ga sun fito kofan gida da bokiti da abin nan suna toya makala. Suna yi.
Haka ne.
Inda zaka san cewa muhimmancin sana'a na nuna cewa ko da 'ya'yan suna ba su, su ma suna bukatan su bayar a gaba.
Haka ne.
Domin akwai bukunkuna da suna bukatan su ba da gudunmawa, suna so abin. Ai iyayenmu a inda suke nan ya kai musu gurin da za su zauna su yi haka.
Ana 'Ya'ya na ba Haka ne.
su ce a ba su. Ko ba haka ba? To amma ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Idan ka ga cewan yaron ma shi kanshi gwagwarmaya ta yake yi, sana'an ba ta riƙe hannun shi ba.
Haka ne.
Dole a nema. To amma a ce kaga kamar matashi suna nan fa.
Sosai kuwa, suna nan da yawa ma.
Maganan da nake muku nan suna nan.
Da yawa ma akwai wanda
matasa da yawa Muna gwagwarmaya da su, akwai ƙannenmu, su wane ne, aminanmu. Za ka gani ka nema yaro ka ce mishi a'a, tunda baka samu sana'an nan ba, yi ƙoƙari mana akan wannan. Kaga a kai, ni na fi ƙarfin fa yin sana'an nan. Kin ganni kuwa yanzu ke in an ce miki zan yi sana'an nan zaki yadda? Me yake kawo wannan?
Musamman wasu 'yan boko wanda su takardar nan da suka diploma ɗin da suke da shi, suna ganin cewa su a baya, idan ba mu manta ba, makon da ta gabata mun yi tattaunawa da wasu ɗalibai a nan wanda su Sun yi, suna da takardu amma kuma ba aiki.
Ba aiki, aikin ya yi musu wuya.
Aikin ya yi wuya. Wanda muka tattauna da su, daga cikin tattauna da su sun kawo mana wato wasu abubuwa wanda daga cikinsu akwai wanda suke ɗan tafiya su je su ɗan raɓe, su ɗan yi wani ɗan abu su samu, wanda kuma suna da ƙungiya da suka kai dai gashi nan dai Ga takardu amma kuma ba aiki.
Awal. Awal, ina da 'yar uwata. In gari ya waye za ta tafi boko. In ta dawo boko za ta je karatun Arabiya. In ta dawo karatun Arabiya za ta tafi koyon ɗinki. Wallahi yanzu abin da zan gaya maka, ɗinkin nan in ka ga yadda ta zama, tana tafiya Najeriya ta kawo kayan ɗinkin nan. Wallahi sana'a akwai albarka.
A'a.
Sana'a akwai, na gaya muku ɗazun, sana'a sa'a, rashin sana'a sata.
Sata.
Kin gani? Ba ƙaramin sana'a, kan mutum ya kashe zuciya ya zauna ko ya yi boko ko yana gani iyaye ko wani family suna da shi, za a taimaka masa don a tashi a nema.
Shakka ba. Haka ne. Sana'a Wajibi ne. Sana'a ya zama dole, domin in ka ce ba za ka yi sana'a ba, duk abin da aka kwaba dole ka ci.
A tashi a nema.
A dole ka ci.
Wato ya kasance kai baka da marmari kenan.
Haka ne.
Eh, domin baka sana'a baka da kaga za ka ci abin da kake so, za ka sa abin da kake so.
ci abin da kaga kaga kamar malam idan yamma yayi, malam zai sayi kifinsa. Kin ji ko ba ga malam? Eh, malam zai sayi isasshen kifin sai ci. Idan ya tashi zai ci abinci, ba dole ba ne ya ci abincin da aka dafa a gida. Zai iya zuwa restaurant, zai zauna ya sayi kazansa, a haɗa masa da hanji da salad da kwai.
Haka.
Ya ci kayansa.
Kuma bari in gaya maka ba, wanda bai Wanda bai sana'a kuma akwai kushe.
Ba ka fargaba.
Ka san don me sa? Sai kaga an fitar da wani zani mai kyau ko an fitar da wani shadda mai kyau, aka ce wai ne baya mun kyau fa, ba shi da kuɗin saye.
Haka ne.
Ka gane ba?
Kuma za ki ga a duk wani abin da za a yi a gari ko a anguwa, wanda bai da sana'a za ka ga yana cikin abin.
Sosai.
Wato idan za a ce a'a, yau akwai wani abin da za a je a yi ko a Yawunde ko a ina ko a ina ko a ina, to wanda bai da abin yi me zai yi?
Kuma kaga wani ba shi da shi kuma amma ga buri.
Wanda ya nemi kuɗin hanya ya kama
Ni abu ni yana ɗaure mun kai.
Burin su nan kuma kaga yana sa su ɗauki hanyar da bai da kyau.
Haka ne.
Shi ke yawa.
Burin nan yana sa su ɗauki hanyar da bai da kyau. Kaga ni na sana'a ba, wallahi kaga wayan nan farkon iPhone na da ne kenan.
Haka ne. To.
Amma ina aiki. Zaka ga akwai wayansu su ba su aiki, amma zaka gansu da manyan
Manya manyan wayoyi a hannu.
Ni ma na lura da haka.
Ba su aiki, amma za ka gansu manyan.
Wallahi na lura da haka.
Kuma ko wannan ba ni ba ne na saya mini aka yi.
To ba ka gani ba.
Nin da nake aiki.
Shi ake cewa wai ba ka da gashin wance ka ce
Kana so ka
Wallahi wanda ba su sana'a sun fi riƙe manyan waya.
Kamar da
Kamar yadda ya faɗa, ka gani, kaga shi kuma mai sana'a, kana ji ba, da ya cire kuɗi ya je ya abin nan ya bayar ya mika a bashi, ya gwammace ɗauki wannan kuɗin ya juya shi a sana'a don ya san
ya je wanda waya ba sai da babban waya ba.
Sosai ma.
cewa za ta haifar mishi da riba. To ita kuma ya sunan shi ne ma waya, shi dai ka yi ta ciyar da ita, ba ta haifar maka da komai.
Haka. Haka.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yau
Musamman gara gara ma a ce ma wanda yake da sana'a, watakila in yana da waya za a iya dan tura masa wani abu a ce ga irin abin da nake so ka yi mini irin haka, ko kuma za ka yi magana da wasu. To wanda bai da sana'a, kai wa ma zai kira ka?
Shine ai.
Wato sana'an yanzu da matasa suke nema, sun fi son sana'a mai sauƙi, sun fi son sana'an da daga sun fita, ka gane ba, dududu ba za su yi minti 30 ba, za su yi hawa guda ba. Sun fi son sana'a mafi sauƙi wanda sun san cewa in sun je da adonsu da komai za su je, an ba su ne sun saka a aljihu. Ko ba haka ba? To ni na ga cewa wannan sana'an kuma samun shi akwai hatsari iri idan aka ce za shiga cikin lalube.
Akwai hatsari
Mun yi maganan nan ɗazun akan cewa duk wanda ka gan shi a inuwa to ya bi ta rana.
Haka ne.
Eh, wani zai fara da kaɗan da kaɗan, yana tariya yana tariya, in ya ɗan samu jari sai je buɗe wani babban harka.
Haka ne.
Kin gani ko? To kuma ba a san ta yaya fara, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan hakan. Na gaya muku zara baya hana dami ƙari.
Ƙari.
Wato in ka ɗauki mataki, zan dinga yin kaza zuwa lokaci kaza, Allah zai cika ma burinka.
Haka ne.
Haka ne.
Ni ban da girman kai. Kaga yanzu da yake ba kullum ake cin kaza ba, ta dalilin kazan na siya acaɓa. Akwai wani ɗan sanji da zai iya kira na ya ce a za mu tafi anguwa mai nisa, Ba na son ɗauki wani ban sani ba.
Haka ne. wanda
Zo ka raka.
Zo ka raka ni, mu je mu dawo a ɗan ƙanƙanin lokaci, ya ɗauki abu da ban zata ba ma ya bani.
Yawwa.
Ya ce na ƙarfafa ma saboda sana'a. Kin gani? To wani sa'in ba kasuwa sai in zo na yi aikin acaɓa.
Haka ne.
Ana rana, ana ruwa, duk muna
ciki. Duk kuna nan tare. Ka san Ni kaina akwai wani abin ɗan hayan gidanmu soja ne.
ba abin da ya fi sana'a.
Volume.
To Maman Awal Yarima, wannan maudu'i naka wallahi yana da mugun kyau. To 'yata, na gaishe ki 'yata, akwai faɗan ki da gaskiya, akwai faɗan gaskiya. To Bamanga, kai ma ɗana na gaishe ka fa, kai ma fa sannu da ƙoƙari. To ɗana jika na kuma Malam Mamuda, masha Allah, barakallah. Kai kam wallahi kaman ba ɗan Hausa Duwala ba kake. Wallahi yaran mu na Hausa ba su da zuciya ne, Maman Awal. In ka tashi daga Église Bamoun nan, kace za ka zo Carrefour mu Évangélique, wallahi ka ga da 'ya'yan Fulani da pousse dabino da pousse aya, ka har na ga yaran arna ma yanzu da pousse aya. Wallahi kaga jinnin saurayin yaro yana ɓare lemu yana sayarwa, masu pomme de France, 'ya'yan Fulani. Ka zo nan fita Évangélique, Maman Awal, in ka ga yara suna dafa gyaɗa, 'ya'yan Fulani dafa gyaɗa na sayarwa da pousse da pousse, wallahi suna talla lemu, dabino, aya, duka suna talla. Wallahi 'ya'yan Hausawa ba za ka taɓa ganin ɗan Bahaushe da pousse dabino ba, ba ka taɓa ganin ɗan Bahaushe da pousse aya ba, ba ka ga ɗan Hausawa da lemu yana ɓarewa yana sayarwa ba. Wallahi 'ya'yan mu na Hausa ni kam ban san me kashe ma yaran nan zuciya ba. Gara ma yaran Hausa Yawunde. Masu kuma aikin kaji wallahi a New Bell nan daga kai Bamanga, shi wani ɗana anguwan sama kila ma haka sai shi Jamilu ɗan Baba Balki. Wallahi ku biyu ne kuke aikin kaji kuma kuna samu daidai gwargwado, mu ku rufa ma kanku asiri kun yi aure, amma ba ka taɓa ganin 'ya'yan mu na Hausa. In ka tafi marché Funket nan wurin kaji, 'ya'yan Bawunawa ne da 'ya'yan North. Ka zo 'yan albasan nan wallahi Maman Awal, masu bakacin tafarnuwa, masu bakacin albasa, bambe waye, shi 'ya'yan North. Wallahi 'ya'yan Hausa ni ban san me kashe ma 'ya'yan mu zuciya ba. Shi zaman terrain, shi zaman kai kawo dai. Waɗansu kuma nan suke shiga wani mugun hanya wallahi.
Ƙwarai kuwa.
To Ubangiji Allah ya shirya mana yaran.
Amin ya Rabbi.
Allah ya shirye su gabaki ɗaya. Kai kuma Malam Mamuda mai wannan aiki, Ubangiji Allah ya taimake ka. Ka dinga kuma jawo hankalin 'yan sa'o'inka su ma su yi sana'a. Wallahi to Allah Ubangiji taimake mu kuma Allah shirya mana yaran gabaki ɗaya.
Amin ya Rabbi, amin.
Na gaishe ku, ce naku Baba Zuwaira Nkusamba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Na sake dawowa kuma. Haka batun moto, muka lura Duwalan nan, na rantse muku da Allah, a New Bell nan, in aka ce faran na 'yan moto musulmai, wallahi Fulani ne da Bare-bari. Fulani da Bare-bari. Amma 'ya'yan Hausa masu moto, baran ce sun kai yara 50 ba, ba shida ba dai kam. Amma kowane Carrefour ka tafi Fulani ne da 'ya'yan Bare-bari. Haba, mu yaran Hausa mu kanmu ma faɗa mana. Moto tuwaro nan 'yan Niger ga su nan suna ta yi. Ba ka ɗan Hausa da tuwaro ba. Ni me kashe ma 'ya'yan mu zuciya ne, jama'an Allah? Me ya samu ne 'ya'yan Hausa? Kullum ga mu a masallaci, mu mata a gida addu'a, mazajen mu a masallaci addu'a, amma yara sun kasa neman abin kansu. Jama'an Allah, gyaran moton nan idan ka tashi Maman Awal daga Kadede ka isa Kululu, duk rumfan gyaran moto 'yan Fulani ne, shi kuma 'yan Niger.
Gaskiya.
Ɗan Hausa ɗaya ne, Bobo. Bobo shi kaɗai yake da rumfan gyaran moto, amma daga shashin abin da ya kewaye New Bell gabaki ɗaya ba za ka ga moto na 'yan gyaran moto na yaran Hausa ba. Mu muka je Carrefour Casino, yaran Hausa ne amma yaran Tibati. Yaran Tibati ne har kawura Casino, yaran Tibati, yaran Tibati da Fulani, yaran Tibati. Mu me damu 'ya'yan mu na Hausa ne? To ka ta wannan Maman Awal har gara ma na yaran Yawunde. Don yaran Yawunde za ka ga saurayi da dafaffen rogo a kan shi, za ka ga saurayi da dafaffen masara, za ka ga saurayi ma na gasa kifi. To amma mu namu ya gagara. To Ubangiji Allah ya ganar da 'ya'yan mu na Hausa Duwala, Allah ya ganar da su.
Amin.
Mutanen ga su da faɗin zuciya, shi son a yi ado, shi son a yi ado, jama'an Allah. Ko gyaran telefon nan ba sa koyo, Maman Awal. Gyaran telefon nan Maman Awal sun ƙi. Da ɗan dama dama ma ɗinki. Ɗinki ma ka lura baƙi ne masu ɗinki, teloli. 'Ya'yan mu ɗaiɗai ne masu ɗinki a Duwala. Yaran mu ɗaiɗai masu ɗinki. Duk baƙi ne ma telolin ɗin. Ka Allah ganar da 'ya'yan mu na Hausa Duwala kam. Allah shirye su kuma Allah shirye su.
Amin ya Rabbi.
Allah ganar da su.
Amin, amin. Masha Allah, mun gode da yawa babanmu Baba Zuwaira, Allah ya saka da alkhairi daga can anguwar Nkongsamba. Mun gode, Allah kuma ya taimaka. Kun ji dai yadda Baba Zuwaira ta ce. Kuma kusan hakan ne.
Gaskiyanta. Ga maganan da Baba Zuwaira ta faɗa daidai ne.
Yaranmu matasa su sun fi so wai su ma su ga su ma suna cikin raba, sun fi son aikin Ofis.
ofis.
Kuma ba zai yiwu ba yanda ta faɗa hakan nan.
Ba dole ba ne.
Ba za ka rena sana'anka ba. Su wato ni na lura 'yan uwanmu sun fi so sana'an da idan suka fito daga gida sun yi wanka, sun fesa tulare.
To yanzu ki duba mana, kamar yanzu shi malam da ya fara sana'arsa nan ɗan ƙaramin shekaru, nan da shekara kamar nan da shekara 20, lokacin da yana shekara 40, to ai ofis nan shi a ciki zai je zauna, ai yana zaune saboda wani lokacin yana da takardansa.
Sosai mana. To abin da ba su a ganewa kenan, da kaɗan ake so ma kamin a haɓaka.
zai samu 'yan aiki Wanda ya riga ya horar da waɗanda kuma yanzu suke yi, ya zamana ana biyan su a wata, entreprise yake da shi.
Abin da ba su a ganewa kenan. Kaga
Ba shi lallai aikin gwamnati ko aikin banki ba ne zai saka ka je ka samu ofis ka zauna.
Ba Akwai sana'a da yawa da zaka iya kai kake transforming shi, ka yi modernize.
Maganan da muka yi- Maganan da muka yi ɗazun ne, kamar da na gaya muku cewa ana zama a mashigan kasuwa. Idan mutum ya zo, in bi mota da gudu, in tambayi Alhaji kaza ko rago, in ɗauka in gyara, in ci na ci, in jefa na asusu, har na tara, na zo na ɗauki hayan shago. Yanzu ina tafiya jeji in kawo kaza in zo in zuba, ga yara kuma na zaune a gaban shago, su ɗauka su je su yi.
To ba ka gani ba.
Akwai ranar da ai kana daga zaune daga gida zaka ba da oda ka ce kai ka je ka yi kaza, kai ka tafi ka je ka yi kaza.
To, kin gani? Ko kuma ni na gida, zo ka ɗauki makulli.
Duk kai kake Yawwa.
Zo ka ɗauki makulli ka je ka buɗe, za ka ba ma wani kaza kaza, za ka ba
Je ka je ka yi kaza. To.
Lokacin da lokacin ka isasshe.
Yawwa. To kin gani, amma a wani a da ni kaina ma da nake ban taɓa tuna ma wai zan zo in
Ka tashi ka fito.
Hakan nan zai kasance
ɗauki shago, zan zo in ɗauki shago har in sa kaji, ko in ɗauki mota, in ɗauki mota cikin daji na neman kaza.
Ka je cikin daji, ka je ka ɗauko.
Yanzu to kin gani, yanzu na hayan mota da kes, akwai annasu suna na a kasuwa.
To, ka gani.
In ka je ka san inda kaza yake, kowane distance, wato nisan waje, yana da farashinsa da za a je a lodo kaza a kawo maka.
A kawo maka.
To yanzu kin ga a hankali, avec le temps, wato da lokaci, dan Allah ya hore min, zan iya sayan mota da ba sai na yi haya a je a lodo min kaza a jeji.
Da kanka ma za ka
Yawa, ina da mota na da ni ma zan iya ba da haya.
Sosai kuwa.
Haya.
Don kowannen ma yana ba da kuɗi.
Sosai ma kuwa.
Wallahi dan uwa, ba akwai inda za a je fa mutum ya je jeji ya dawo jaka 30, ya zo ya sauke ma kaza, ya tafi da motan shi da kwandon shi, ya je ya ajiye, ya jira ke. Kuma wannan daga Lahadi sai Alhamis, rana biyu ne ba a kai kaza kasuwa. Amma in ba wannan rana, wani sa za ka zo kai wa an nema magana, ka ce masa don Allah ina so mu je mu loda kaza, ya ce a wani ya riga ka. To kin ga kowannen mutum ma zai iya, a ce dai ya iya tuƙi, yana wannan sana'an ɗin.
Masha Allah.
Kuma wallahi Lahadi, kamar da na ga muku, Lahadi da Alhamis ne kawai.
To kowace rana ana
Kowane rana. Kuma in baka yi magana ma da sauri ba, da wuya kake samun mota da zai je jeji ya loda maka kaza.
Masha Allah.
To, ka gani.
To bari mu je mu ci gaba da sauraron sauto mu. Injiniya, mu je zuwa murya na gaba. To masha Allah, a haka dai tattaunawa mu ke kasancewa a yau da akan batunmu na sana'ar, muhimmancin sana'ar
Sana'a.
Sana'ar hannu.
Ga matasa.
Na matasa.
Amma yau da gaskiya matasa na sakankancewa da yawa akan rashin, wato an zauna babu sana'a, ba komai, ba abin yi. Za ga yara suna nan ƙanana, kamar da ita Baba Zuwaira ta yi bayani yanzu nan, za ga yaro an ɗauko shi daga ƙauye, ɗan ƙarami, dududu shekarunsa bai fi shekara 10 ba, za ga an kawo shi garaji inda ake gyaran Mashin.
mashin.
To ka duba wannan yaro daga wannan shekarun nan, shekara 20, ya zai zama?
Muhammad Awal, duk abin da ka yi shi da ƙuruciya, wallahi da wuya yake gogewa.
Haka ne.
Kin ga idan mutum na da ƙuruciya ya yi karatu, don zai fi saurin haddacewa.
Haddacewa.
Yawwa, in kuma kana wahala kana samu, to ka dinga tattali.
Haka ne.
Don ko da wani sa'in samu ya yanke, abin da ka ɗan tanada za ka iya Zai taimaka maka.
Zai taimaka maka.
Yawwa, amma duk abin da za a yi A yi shi da ƙuruciya, a koyi sana'a, wallahi yana da kyau. Koyon sana'a da ƙuruciya yana da kyau, ba sai ka girma. Yanzu kin ga wani zai nemi koyon sana'a saboda ya balaga, yana son mace, zai yi toshi saboda a so shi, in ba komi she da kuɗi.
Haka ne.
Kin gani?
Haka ne.
To amma ka riga ka koyi sana'anka tun da yarinta, ka riga, don kullum basira ƙaruwa zai dinga maka.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Eh, abin da kai yau ba shi za ka yi gobe ba.
Kaga kamar shi wannan matashin, kamar ɗazu da muka yi magana, akwai wanda suke neman, sun fi son cewa suna cikin raba, suna cikin biro. Kamar yanzu shi sana'an da yake nan, da yake takama da sana'an shi cewa ya iya duk a sana'an abin da aka bashi cewa ya yi zai iya yi, sai dai a rena mishi. To kamar yanzu yanda yake yin nan, don ganin daman shi ya isa ya gyara abin din, ya yi modernization shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Na cewa me ya ka abin da yake samu zai ce to inda nake nan zan canja fili, ina bukatan waje da yafi hakan nan kyau, domin mutane wanda ba su zata ma su soma zuwa wannan wajen din. Kaga ba sai a iya samu waje mai kyau a bayan wannan gurin din ta gefe, sai a yi mishi kaman biro, yana zaune daga biro, yana da masu abin Ma'aikata.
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 Yana daga ciki wanda idan an zo sai an fara zuwa wajen shi ya yi rubutu, ya san cewa ala misali kamar ƙofofi guda takwas ko guda 10 ake so, ya rubuta. To ai duk wannan ma idan matasa na neman wannan sauƙi, idan suka fara tukuna daga cin datti da suka fara daga in suka fara, wato ina gaya wa matasa cewa ba lallai ba ne sai ka samu sana'a mafi sauƙi wanda ba za ka bata kayan jikinka ba.
Shi ne nake faɗa, shi faɗa miki ɗazu.
Akwai da wani ɗan China da yake yawo yana neman ɓatattun wayoyi, ɗan China.
Ƙwarai kuwa.
Ya dinga yawo anguwa-anguwa yana neman tsofaffin wayoyi. To yanzu ya samu shago a nan inda ake siyar da wayoyi, sai aka raba shagon biyu, shi yana baya da raba, ya ɗauki 'yan uwanmu baƙaƙe, in an kawo wayan su za su dudduba su gaya masa na adadi kaza ne.
To ba ka gani ba.
shi ya miƙo kuɗi. To kin ga da ya fara yawo yana shiga anguwa anguwa haka haka.
Yawo.
To yanzu har ya zo ya ɗauki waje.
To,
Ko me in ka fara a hankali, Allah zai kai ka
Da datti ake farawa tukunna, da gwagwarmaya ake farawa.
Yau a cikin garin nan- yau a cikin garin nan, a cikin garin nan akwai wanda muka gansu suka zo garin nan da buta, zamanin ana ɗora Shayi akan buta, ana
Shayi.
Buta ana riƙewa, ana Butan ƙarfe.
irin butan ƙarfe. Ana riƙewa da langa a hannu inda akwai kofuna, ana yawo da shi ana sai da shayi. Wanda yau wannan mutanen da muka gansu haka, yau fa shaguna a cikin garin nan ya fi a ƙirga wanda suke da shi da 'yan aiki, manya-manyan shaguna.
To ba ka gani ba, wato inda za shi nake ce maka ba, a gaya wa matasa kana ba a dinga yi musu nasiyan cewa da guntu kake zama babba.
Kake zama babba.
Ko ba haka ba? Wani zaka gani a cikin datti, ka tafi kura, ka yi tari, ka yi menene, ka dawo gida ma putu-putu, wani gajiya ma ya hana ka wanka. Wallahi wata rana sai labari.
Haka ne.
Amma matasan yanzu, wannan matasan da ne suke wannan tunanin ɗin. In ka lura matasanmu na yanzu, kannanmu yanzu sun ƙi da hakan nan, sun ƙi yadda da haka cewa sai sun fara datti kamun su cimma burin su, cimma nasarar wannan kuɗin da suke nema.
Haka ne.
Ba su so, sun fi so wato ko iyayensu ne, ba uwan da za ta ce fa da yaro fa je nemo faɗa fa ta za ta iya ta duk uwa tana son sauƙi, tana so cewa ɗanta ya fi kowa, ko ba haka ba?
A, gaskiya
Amma a yanzu da ake tafiya sai ka ga uwa ta riƙe hannun ɗanta ta kai shi taima ala misali wajen injin niƙa, ya ce ka tafi ka je, cewa mama ba zan iya wannan sana'an ɗin ba. In ba zai iya gaya mata ba kuma shiru ya gaya mata, in yau ya je gobe ba zai ba.
Don ba zai Je ba.
Me yasa ya rena wannan sana'an? Ba sana'an yake so ba. Shi sa a tafiyan yanzu ake samun matsala game da 'yan uwanmu da suke aiki ta shashin port, ta shashin mairie, ta shashin da dama. Me yasa? Shi kaga kanne na ce su suna nan sun samu sana'a, suna aiki a biro, mu sun ki su samo mana. Me yasa ke ka muna?
Su samo mana.
In kaga wallahi in kaga nasu kaga ma na matasan ɗin.
So ƙwarai kuwa.
In ka ga nasu ka ga na matasan ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne.
She su ce su ma suna hangen ɗaya.
Yanzu kin gani kamar maganar da kuka yi ɗazu, ya dinga Ba wa abokanansa shawara. Domin kin ga wani sa'i yaro sai yaro.
Haka ne.
Don iyaye za su ba da abu shawara daban, tarbiyya daban, yaro ya fita waje kuma sai fi ɗaukan na aboki.
Aboki.
Gaskiya.
Don shi yasa aka ce in kana zama da mai sayar da turare.
Wa alaikum assalam. Volume. Lafiya, volume.
Kawar amarya, na gaishe ki. Kawar amarya, na gaishe ki tun daga anguwan Makafi.
Sai ta rage.
Sai kin rage ki abin nan, ki nisanta da abin nan, akwatin talabijin ki.
Ki rage murya.
Muna saurara, injiniya.
Nake ga ta tafi.
Ta tafi. To shi ake faɗa, in kana zama da mai sayar da turare ko bai baka ba, Za ka yi kamshi.
za ka yi kamshi ko?
Za ka yi kamshi.
To hakan kana zama da mai kira, to wannan wutan mai walda ko wannan wutan da yake fita, in kana zama da shi zai na huda ma
Haka ne.
Kayanka. To shi yasa ko abokantaka za ka yi, sai ka yi da mutumin kirki wanda zai sa ka a hanya.
Haka ne sosai.
Don ana cewa wai ko zama da maɗaukin
kanwa shi yake kawo farin kai. To amma Bamanga, wani abu ma yana cin mahali.
Haka.
Wani zaka gani, bari in gaya maka ba, duk abun da rai yake daɗi wallahi ba kamar me shi ba, ko ba haka ba? Yau nan sana'a idan ka ga mutum na yi, wallahi ba sai ma an shawarce ka ba, don ka zama sana'a ta zama dole, ita za ta riƙe ka, in ta riƙe ka yau, ta riƙe ka gobe, ta riƙe ka nan gaba, ko ba haka ba? To amma a ce irin abu haka na a ce sai an shawarce ka, an ce maka ka yi, sai an ce maka ka je ka yi.
je ka yi,
Akwai maganar shawarar da kuka yi, akwai abokanan da bai ci ma ba su shawara ba.
Yawwa.
Ba za su taɓa ɗauka Kwanaki da Juma'a ranar da muna zaune, sallan isha ya zo.
ba. Za su ɗauka ba.
Muna zaune shi na ce gara fa mu tashi mu je mu sallah, ce mu tashi mu je mu sallah. Wallahi abin da suka ce mu ce mu suka yi in gaishe da liman.
Inna.
Wallahi Allah bai haka har na tashi na je ne sallah kuma na dawo muka zauna.
Suna zaune abin su.
Na je ne sallah isha na dawo muna zaune da su har shashin presque minimum Tukunna kowa ya tashi da ce min suka in gaishe da liman.
12. Yanzu wannan izgilanci.
Wallahi ba wasa ba. Ce min
wanda Allah ake Matasa sai a hankali.
Allah, matasa sai a hankali, matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Hausa Bakwai, da fatan dai kowa na nan cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ina gaida wato babban yayanmu, wato Awal Yarima, Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Da wannan wato shirin da ake gabatar mana na matasa.
Kana gani a can.
Akan matasa su ƙara himma da neman sana'a da san muhimmancin sana'a. Saboda asali a kaso 100 ko a ce kashi 40 na matasa, wallahi ɗaya da ɗaya ne suka san muhimmancin sana'a. Saboda a yau a tafiyar da muke yi a gaskiya a wannan ƙasa tamu, matasa wato suna wasa da sana'a ne, ba su ɗauki sana'a da muhimmanci ba. Ka ga mutum ya ce maka ni ban isa in yi wannan sana'a ba, wannan sana'a ka ga ni ai wannan sana'a bai kamance ni ba. Wallahi a rayuwar nan ba ƙaramin sana'a. Ba ƙaramin sana'a, ba ƙaramin sana'a. Saboda duk wani sana'a da ka sa ka kama, wallahi Allah zai sa maka albarka, kai kanka nan gaba ka ga wannan sana'a albarkar da yake ciki, sai ka ce da ka shirya da tuntuni ma ka fara wannan sana'a.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sana'a Allah ne kaɗai ya san albarkan da ya saka a cikin sana'a. Yau matasanmu suna zaune ba abin da suka ajiye in ban da ka shige a yi gulmanka ko kuma a'a shaye-shaye shi ne kawai a gabansu. Wani ƙwararren sana'a ba za ka samu waɗansu daga cikin matasa, saboda ba za a ci jami'an ba. Saboda waɗansu gaskiya suna da ƙwazo. Wallahi waɗansu gaskiya suna da ƙwazo.
Abin da yake min ciwo kawai, wato yaran mu Hausawa ne matasa. Wallahi yara Hausawan mu matasa ba su son sana'a, ba su ƙaunar sana'a ne ko kaɗan. Saboda yaro za ka gan shi kana gida, ka ga ubanka fama yake yi da zai ciyar da ku, ba za ka yi zuciya ka ce kai, kullum dai babana ne yake bani kuɗin je sayan bebi, yau nan ni ma bari in je in nemi in ga ya wannan sana'an da yake fita ya kawo mana yake. Kai matsalanka kawai da ka dawo gida, in ma an ce ma ba yi girki ba ka kama fishi, kamar dama kai ka je ka yi cefanen ka kawo. Wallahi wannan shirin gaskiya ni kan ina jin daɗin wannan shiri, saboda kowane Asabar ina bin wannan shiri sahu da ƙafa, saboda yana ƙara ma matasa ƙarfin wato nema, su san muhimmancin nema. Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya Rabbi.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Malam Awal.
Amin, amin. Amin summa amin. To, masha Allah, mun gode. Allah ya saka da alkhairi kuma masu kallo da sauraron mu.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi kuma da bibiyan mu da kuke a koda yaushe. Muna buƙatar To.
Assalamu alaikum, na sake dawo. Wallahi Mama Awal, Yarima, kaga yaran Centrafrique, yan baƙaƙen baƙaƙen yaran nan suna yawo gida-gida suna laver laver, mu ba su kaya su wanke, wani dala 100, wani jaka. Yaran mu na Hausa ba za su yi ba, wani mu ba su ma tapis su wanke mana tapis, wallahi kenan.
Haka ne, suna nan a unguwa kam da yawa yanzu.
Yaran anna kaga suna tallan friperie, riguna hannu, wallahi suna ta zagaye, ga friperie nan a kullum, 'ya'yan Hausa ba su samu ba. Ƙofar Sale Shaban nan in ka tafi, yaran takalma, ba za ka ga ɗan Bahaushe yana saran takalma friperie, wallahi yana talla da shi a hannu ba. Shi yaran anna, shi yaran anna. Yanzu haka marché Sandaga, Mama Awal, akwai 'ya'yan bawuna guda biyu a wannan bak suke yi. Wallahi yau Asabar da gobe Lahadi, to suna marché Sandaga, suna sauke tumatur, Mama Awal, ana biyan su Asabar da Lahadi, suna samun kuɗin sati na sukulsu. To mu me hana 'ya'yan Hausawa yi ne? To Ubangiji Allah shirya mana su.
Amin ya Rabbi.
'Ya'yan mu yara Hausa da jikoki, ba kushe muku nake ba, amma don Allah ku canja rayuwa, ku canja rayuwa yara Hausawa, ku canja rayuwa kuma ku zama masu zuciya, kuma muna jin daɗi. To Ubangiji Allah shirye su.
Amin ya Rabbi.
Cafétéria nan, Mama Awal, in ka tafi su cafétéria, shi yaran nan cafétéria.
Wallahi gaskiya ne. Ba san me yasa ba. Kaga sana'an abin nan.
Kuma yara Hausa zo su sha shayi a wurin, kuma su biya su kuɗi. Sai kuma yaran baƙi su suke da cafétéria, amma mu ba za mu ɗan buɗe cafétéria haka a ƙofar gidanmu, kuma muna ɗan sana'a ba. Shi zaman banza.
Shi ake.
Wallahi 'ya'yanmu. To Allah shirye su, Allah shirye matasa.
Amin ya Rabbi.
Allah shirye su wallahi.
Amin ya Rabbi, Baba Zuwaira.
Shi ake kira a ce ga abu akan matan sarki da ido da ta gani.
da
Yanzu nesa ma ya zo kusa fa.
Haka ne.
Akwai sana'o'i iri-iri a Duwala, amma mutum bai zai sana'a ba, sai an kira ka a dangi, a ɗauki ɗan kuɗi a baka, kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ka ce wa mutum ya tafi aventure. Ga aventure a garinka, ga sana'a a garinka, ka ce wai aventure, To ai marena kaɗan bai zai samu da yawa ba.
Da girman ka. Idan
Haka ne.
To yanzu kam ma da aventure da za a tafi, ai komai yayi sauƙi ma. In ma aventure za ka tafi, in kai sana'a ka tara kuɗinka, za ka tafi hanya A sauƙe ma.
a sauƙe ma.
Shekaran jiya kaga a wajen sana'a na akwai hiran da muke yi da wani hira ne ya kawo hira. Muke hira, nake ce musu wallahi idan kuka lura ƙasarmu na Kamaru, wallahi akwai albarka a ciki.
Fiye da yadda kika
tunani. Idan ka ce za ka dage, idan kai ba mai girman kai ba ne, idan kai ba mai abin nan ba ne, wallahi za ka iya ka nemi sana'an da za ka yi gine-gine ma fiye da kake tsammani.
A Afirka, Kamaru na daga cikin manya-manyan wato ƙasashe wanda take tarban baƙi, wanda kuma baƙi suke zaune suke neman kuɗi.
Ka lura a garinmu nan, za ka tashi lokacin damuna, ka ga ana ruwa, amma ka ga yaran anna da bokicin ruwan sanyi a kai sun fita, suna fita, ruwa fa ake yi fa, amma in sun fita, za su fita kuma sayarwa suke yi. Albarkan da yake nan, ka gane ba? To mutane ba su ganewa.
To, masha Allah, ina ganin cewa lokaci ya riga ya yi, wanda an riga an fara yi mana nuna mana yatsa cewa fa lokaci ya riga ya kawo.
signal,
Insha Allah, malam, me za ka iya gaya ma abokaninka ko kuma ce wanda kuke da Shekaru 1 da abokananka dai gabaki ɗaya, wani shawara za ka iya ba su a ƙarshe?
masu ce ka gaida liman
Yanzu dai ni dai shawarar da zan ba su dai, na farko dai su cire buri. Su cire buri, in suka samu aiki guda ɗaya wanda sun ga aikin ne ya musu, su mai da hankali guda ɗaya kawai su saka a kansu, komai Allah ne mai yi.
Gaskiya.
Parce que yau da ka saka fita ka samu, gobe ba za ka samu ba. Amma tant que ka saka kanka, Allah ne komai, mai yin komai.
a
Wallahi akwai nasarori da yawa da zai same ka a gaba.
Insha Allah.
Don komai mutum zai iya saka Allah gaba, ya cire buri kuma ya daina jin maganan mutane.
Haka ne.
Ya daina, parce que ko ni kaina ma da an gayyace ni nan, wannan ya ce kaza, kar ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza. Ni dai na ce ku faɗi duk abin da za ku faɗi, ni dai zan zo. An gayyace ni, zan zo.
Haka ne.
Don mutum ya cire wani tsoro, in mutum zai yi abu ya sa ma kanshi confiance, non, zan yi.
Ka yarda da kanka,
ka yarda da kanka kawai, ka sa ma kanka confiance, non, ni zan yi, menene wannan, ko ya fi ƙarfin ka, ka sa ma kanka, ka ce non, dole.
Allah na nan avec ikhlas.
Allah na nan.
Duk abin da za ka yi ka ce non, dole, dole zan yi.
Gaskiya.
Kuma da yawan ɗan tashi dare sallah, Allah ya kare ka da makiya, su abubuwa dai hakan nan. Wallahi wannan kan ban wasa da shi.
Kar ka yi bacci.
Mahaifina duk ya ga Ya min komai.
ya maka tracing wannan.
Okay.
Allah ya daɗa taimaka.
To, Amanga, me za ka ce?
Abin da zan gaya matasa, a nemi sana'a kuma a nemi ilimi. Abu biyun nan ba, a bauta wa Allah kuma a nemi ilimi. Ni shi ne kawai abin da zan iya ba matasa shawara. Wallahi, neman ilimi, don da ilimi za ka yi bauta Allah. Da ilimi kuma za ka san cewa wannan yana da kyau, wannan bai da kyau.
Haka ne.
Kare fa yana da ilimin da in ka je farauta, in ya kamo abu ya san wannan nashi ne, zai kashe ya ci. Ya san wannan zai kawo ya ba wa mai gidansa ya yanka ya ci. To kun ga neman ilimi yana da muhimmanci. Sana'a kuma yana da kyau.
Masha Allah.
Wallahi sana'a sa'a, rashin sana'a sata. Allah ya taimako. Allah ba mu sa'a, Allah ba da tsawon rai mai albarka.
Haka ne.
Ai, Allah ya cika mana burinmu. Don kowane bil'adam yana da buri.
Insha Allah.
Amma burin kuma ka nemi sana'a sai ka cimma burinka.
Masha Allah, mun gode. Da fatan mun gayyace ka gaba, za ka halarce mu. Kai ma haka malam, da fatan mun gayyace ku a gaba, Allah ya yarda za ku halarce mu, insha Allah. Malama Fatima.
To abin da zan iya cewa matasa, sun ji dai abin da 'yan uwansu matasa suka fito suka yi magana. Ita neman sana'a ya zama wajibi, domin ba ko baka yi shi saboda wani ba, ko saboda kanka.
Za ka yi.
Yau za ka yi sana'a, domin wata rana kana burin za ka zama magidanci, kuma ka faɗa a ji. Domin in baka sana'a, wallahi ko a gidanku meeting ake yi, in ka saka baki a ciki, ba darajanka ake gani.
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Masha Allah, muna godiya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri, shirinmu na Zauren Matasa. Muna miƙa saƙon godiya ga dukkanin wato ainihin masoya. A madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, ni Awal Yarima mai gabatar da wannan shiri da injiniya Hassan da kuma da Zakari Sadu da kuma babban mai gidanmu Abdullahi Sadu wanda muke ƙarƙashin ikonsu da kuma wannan baƙi gabaki ɗaya, muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Wanda in Allah so ya yarda ranar Litinin dai kada ku manta dai wannan shiri dai na Zaɓi Sonka wanda ni dai nake ci gaba da gabatarwa daga ƙarfe 2 na rana nake farawa insha Allah. Wanda insha Allah za mu kasance tare da ku. Haka kuma idan kuna da shawarwarin da za ku iya kawowa, za ku iya tuntuɓar namba insha Allahu, wanda za ku kawo shawarwarinku abin da ya shafi matasa da ku, ko kuma kuna da wasu abubuwa a wajenku wanda kuke ganin cewa ya kamata a tattauna a kai game da matasa, za ku iya tuntuɓar namba. Za ku iya duba ni a shafina na sada zumunta Awal Yarima, da zaran dai kun buga za ku same ni ko a Facebook ko a TikTok. Haka kuma daga nan idan mun yi magana zan ba ku namba ta domin mu tattauna tare da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, a nan dai zan ce muku ku huta lafiya a gidaddajinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani mako in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai.